Wani labari.
أو جملة
Ko kuma ya zamo jumla ce musta'anifa, sabuwar jumla ce.
أو حال.
Ko kuma ya zamo hali ne.
من الشياطين.
Mina shayaɗin, daga shayaɗin da aka ce.
أو حال من
Ko kuma ya zamo hali ne min ruwawi, daga waw.
في كفروا.
Fi kafaru, a cikin kafaru, wannan dalilin da waw.
فهذه خمس احتمالات.
Fa hazihi kenan. Da kwai su malamai da aka ɗauka guda biyar a cikin wannan magana.
اختار المفسر.
Amma malamin basir ya zaɓi akiru a ta ƙarshenta.
آخر. قوله ويعلمون.
Ƙaunar da ya ce wa yu'allimuna an-nasa, suna sanar da mutane.
نعم، ما أنزل.
Ma unzila, abin da aka saukar masu.
نعم، أشار بذلك.
Ashara bi zalika, malam ya yi nuni da wannan.
إلى أن ما.
Ila anna ma, ita ma.
اسم موصول.
Ismun mausulun, suna ne mausuli.
نعم، معطوف.
Maɗufin, abin adabtawa ne.
نعم، على، نعم، على السحر.
Maɗufin ala adabtawa ne ala sihiri, akan sihir.
نعم، من عطف خاص.
Yana daga adafin khasi, adafin khasi.
على العام. على العام.
Alal ami, akan ami.
نعم، والنكتة.
To fa'idar da ke cikin wannan.
نعم، قوية.
Quwwatu ma unzila alal malakaini, kuwa ƙarfin da abin da aka saukar ma su wannan ainihin malakaini ko malikaini ko wannan sarakunan guda biyu ko kuma wannan mala'iku guda biyu.
نعم، وصعوبته.
Wasu ubatuhu, da dai wahalarsa.
ويحتمل.
Wa ya tamili, na yiwuwa.
أنه مغاير.
annahu Mugayirun, an samu canji.
وأن ما أنزل.
Wa anna ma unzila alal malakaini.
وإن كان سحرا.
Wa in kana sihiran, ko da sihiri ne.
إلا أنه نوع آخر.
illa annahu, sai dai a ce wani nau'i ne daban.
نعم، نعم، منه.
minhu, Na daga shi sihirin.
غير متعارف بين الناس.
Wanda mutane ba su sani ba.
نعم، قوله وقرئ.
Ƙaulu da ce wa ƙuri'a, an yi karatu.
أي قراءة شاذة.
Amma Qira'a ce shazzatun, shazzi.
نعم، وفيها دليل.
Wa fiya, a cikin wannan dalilin da kwai dalili.
لمن يقول.
Liman ya kula, ga wanda ke cewa.
إنهما ليسا ملكين.
Waɗannan ba wai mala'iku ne guda biyu.
نعم، حقيقيين.
Eh, abun tabbatarwa ba.
وإنما.
A inna ma, waɗannan mutanen.
نعم.
Rajulani.
هما رجلان.
Mutane ne guda biyu kawai.
نعم، صالحان.
Salihan, mutanen ƙwarai.
نعم.
Wa summiya bi zalika.
وسمي بذلك.
An ambace su da wannan.
لحسنهما.
Saboda kyawun su.
وصلاحهما.
Kuma da kyawun ɗabi'arsu.
نعم، على حد ما قيل.
Yana daidai akan abin da ake faɗa.
في يوسف.
Fi Yusufu, ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
ما هذا بشرا.
Ma hadha basharan in hadha
إلا ملك كريم.
Kaga a lokacin da wannan matan na Bilqis suka ga Annabi Yusufu, ta ce ka hito su ganka. Annabi Yusuf yana hitowa, bai san ma da kai mata ba. Ai falan ma ra'ainahu akabarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna ma hadha basharan in hadha illa malakun Karim.
karim.
To ka gani, to shine kaga, amma mala'ika ne din, kaga ba mala'ika ba ne ba. Ai saboda kyawun shi ne suka ce mai wannan mala'ika ne, ko cikin mala'ikun ma masu girma, amma kaga ba mala'ika ba ne ba. To su ma waɗannan malamai, ko da an ce masu malaka ne, to ba mala'ikun ba ne ba, ila saboda kyakkyawar sifar su ko kuma kyakkyawar ɗabi'a su ake ce masu malakai ne. Na'am.
نعم، قوله الكائن.
Ƙaulu da ya ce alka'inai ne, masu tabbata.
قدره.
Kaddarahu, malam ya kaddara wannan.
إشارة.
Wannan dan ya zama nuni.
إلى أن ببابل.
Ila anna bi Babila, da aka ce can bi Babila, garin Babila.
جار ومجرور.
To jari ne da majaruri, domin dukkan mai koyan lirabi ko wanda ya san lirabi san ba harfi jarin ce. Babila kuma majaruri ne da wannan baɗin.
متعلق بمحذوف.
Amma yana rataye da abin shahewa.
نعم، صفة لملكين.
Amma sifa ce ga waɗannan mala'ikun guda biyu.
قوله ببابل.
Ƙaulu da sai ce bi Babila.
ممنوع من الصرف.
To shi Babila mamnu'in ne mai tasarifi, me ya sanya?
للعلمية.
Saboda illa biyu ce. Na farko, illa ta ɗaya alami ne.
والتأنيث.
Illa ta biyu kuma suna ne mu'annasi.
أو الأجمة.
Ko kuma a'a, ga alami kuma ga ujumanci.
مأخوذ.
Ma'khuzatun, abun riko ce.
نعم، من
min albalbalati, daga yawaita.
نعم، لأن أهلها.
Da anna ahlaha, domin ma'abuta garin ainihin Babila.
يتكلمون.
Suna yin maganganu.
ب80 لغة.
Da luga 80.
نعم، وأول من اختطها.
Amma farkon mutumin da ya gina garin Babila.
نوح.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu.
وسماها.
Wasammaha, ya ce ma sunan garin, yana ce mata 80 ita garin.
80.
Qawluhu Haruta wa Maruta.
Qawlu da ya ce Haruta wa Maruta.
Huma mamnu'ani min as-sarfi.
Su ma Mamnu'ani min at-tasrifi ne, ba a yi masu tasrifi.
Na'am, lil alamiyyati.
Na farko dai saboda alami ne, suna ne.
Wal ujumati.
Abu na biyu, saboda kuma suna ne wanda ba na Larabci ba.
Wa yujma'ani.
Wa yujma'ana, ana masu jam'i.
Ala hawari.
hawa Hawarita.
Hawarita.
Wa mawarita shine jam'in Haruta da Maruta.
Aw ala mawari.
Aw ala hawariyatu.
Hawariyatu.
Ko mawariyatu. Jam'in sabanin magana ne, shin za a yi musu jam'i akan hawaritu da mawaritu ko hawariyatu wa mawariyatu? In an ce hawaritu, to an masa jam'ul muannas salim. An ce hawariyatu wa mawariyatu, an masa jam'u takasiri. Na'am.
Ma'akuzani.
Ma'akuza na abun riko ne.
Na'am, min harrat.
Min al-hirti.
Min al-hirti wa mirti.
wal Mirti wa huwa bil kasri. Hirtu Da mirtu, abinda ke hirtu tsagawa, abinda ke mirtu kuma kwankwalmin daji amma wanda bai da itatuwa, shi ake cewa mirtu.
wa mirti.
To kila an so an ishtiqaqin sunan ne daga hirtu da mirtu, in an ɗauka cewa Arabiyya ne, na Larabci ne. An ɗauka kuma ajamanci ne, to ba su da alaka da ma Larabcin. Na'am.
Walakin haisu qulna.
Sai dai in mun ce
innahuma a'jamiyani.
A Haruta da Maruta suna ne wanda ba na Larabci ba.
Na'am, fala yatasarrafu.
To kenan babu magana tasarifi a cikin su, fihi ma a cikin su.
fihi ma Ahadun.
Eh, ainihin
La yatasarrafu fihi ma ahadun ko?
Da kai ahadun, wala tasarrufu fihi ma wala ya'lamu lahuma ishtiqaqun, wala yutasarrafu fihi ma wala yu'lamu lahuma ishtiqaqun.
Wannan ya samu ahadin ko?
Da kai ahadun.
Eh, ya samu ahadin nan.
Wala tasarrufu fihi ma ahadun, babu wani ɗaya wanda zai tasarrufi a cikin su.
Wala yu'lamu lahuma.
Wala yu'lamu lahuma ishtiqaqun, kuma ba a san ishtiqaqi gare su ba, ma'ana ba mushtaqai ba ne.
Ya samu ahadin nan.
Na'am.
Qawluhu huma sahirani.
Qawlu da ya ce huma sahirani, wasu yan tsahi ne guda biyu.
Na'am, qaddama hazal qawla.
Ya gabatar da wannan zancen.
Isharatan.
Dan ya zama nuni.
Na'am, liquwwatihi.
Liquwwatihi, ainihin ga ƙarfin magana.
Wa annahuma.
Cewa waɗannan mutanen.
Rajulani.
Rajulani, mazaje ne guda biyu.
Sahirani.
Yan dabo, dukansu yan dabo ne.
Wa laysa bi malakaini.
Kenan ashe ba mala'ikun Allah ba ne ba.
Qawluhu ibtila'an min Allah.
Qawlu da ya ce Ibtila'an min Allah, jarabawa ce daga Allah.
Ay ikhtibaran.
Ai ikhtibaran, jarabawa ce.
Na'am.
Wamtihanan, kuma da jarabawa.
Na wa qissatu Haruta wa Maruta.
To yadda kissa Haruta da Maruta take za a yi yanzu, za mu ji mu sani, amma lalle wannan magana ba ta da inganci, ba ta da asali, ba ta da tushe. Za dai mu ji saboda karatu kawai mu sani.
Gaskiya ne.
Na'am.
Alal qawli bi subutiha.
In an ma faɗa an ce tabbatatta ce.
Na annal mala'ikata.
Annal mala'ikata, mala'ikun Allah.
Lamma ra'aw a'mala bani Adama.
Lokacin da suka ga ayyukan bani Adama.
Al khabisata.
Alhabisata, mai muni.
Na'am, tus'adu ila samai.
Tana ɗaukaka zuwa sama.
Qalu.
Qalu, sai mala'iku suka ce.
Subhanaka ya rabbana.
Sarki ya tabbata gare ka ya ubangijin mu.
Khalaqata khalqan.
Eh, khalaqata khalqan, ka halicci halittu.
Na'am, wa asharabtahum. Wa akramtahum.
Wa Akaramtahum, ka girmama su.
Na'am, wa hum.
Ko ne a sunaka, amma Allah ba abin da suke in banda saba maka.
Fa qala Allah ta'ala.
Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala sai ce masu.
Lahum.
Lahum, ya gaya masu.
Law rakibtu fikum.
Ma rakibtu fihim.
Fihim.
Da ku na dora mu abin da dora masa na sha'awa.
La fa'altum fi lahum.
La fa'altum fi lahum, da kun aikata irin aikin su.
Fa qalu subhanaka.
Subhanaka, tsarki ya tabbata ga Allah.
La na'asika abadan.
Ai ba ta inda za mu saba maka har abada.
Fa qala.
Fa qala, sai Allah ya ce masu.
Ikitaru lakum.
Malakai ni. To ku zaɓin mu mala'iku guda biyu.
Fakataru Haruta wa Maruta.
Sai suka ce to ga Haruta nan da ga Maruta nan.
Wa kana min aslahihim.
Sun kasance daga mahi gyartuwa halayensu.
Farakaba Allahu fihi mashahawata.
Allah sai ya sanya masa sha'awa.
Wa amarahuma bil hubudi ila al-ardi.
Ya umarce su bil hubuɗi, ya ce to ku sauka ila Allah, zuwa ƙasa.
Wal hukmu bayna an-nasi Bil haqqi.
Kuma ku je ku yi hukunci tsakanin mutane. Amma hukunci na gaskiya.
Na'am, wa innahuma wa nahahuma.
Wani Wani hahuma, ya hane su.
Na'am, an shirki.
Ya ce to kakku sake ku shirka.
Wal qatli.
Kakku sake ku kisan kai.
Waz zina.
Kakku sake ku zina.
Wa shurbil khamri.
Kakku sake ku shage.
Wa allamahum Allahu al-isma al-a'zam.
Wa'allamahum Allahu al-isma al-azama, kuma Allah ta'ala ya sanar da su suna mai girma.
Fakana idza amsa waqtu
Fakana. Fakana, ya kasance.
Idza amsal waqtu.
Za amsal waqtu, idan yammaci yayi.
Sa'ida bihi ila sama'i.
Sai su karanta wannan sunan sai su yi sama.
Summa innahu ja'at lahuma imra'atun.
Ana nan sai wata rana wata mata ta zo wurin su.
Tusamma Zahara.
Ana ce mata Zaharatu.
Na'am, wa kanat jamilatan.
Mace ce kyakkyawa.
Jiddan.
Jiddan, matuƙa.
Falamma waqa'a nazarhuma alaiha.
Lokacin da idan su ya kalle ta.
Na'am, akhazat bi qulubihima.
Ai sai ta kama zukatan Haruta da Maruta.
Farawaduha.
Farawadaha.
Farawadaha.
Suka neme ta.
Na'am, ala nafsiha.
An nafsiha, ga kanta.
Nafsiha, to fa abat.
Fa ba ta ce a'a, ba ta yi ba.
Illa an yahkuma laha ala zawjiha.
ala Sai in sun ba mijinta rashin gaskiya. Hukunci ta zo wurinsu, to suka ce ba su yadda ba sai in za su ba mijinta rashin gaskiya, to ko me suke nema to za a yi. Na'am.
Fa fa'ala.
Fa fa'ala, suka ce wannan an gama.
Farawadaha.
Farawada, suka neme ta.
Fa abat.
Ta ce a'a.
Na'am.
Kaga sun ba mijin rashin gaskiya, amma ta ce ba ta yadda ba.
Illa an yaqtilahu.
Eh, sa alif.
Illa an yaqtilahu.
Sai in sun kashe shi, to abin da ke so kun ba shi rashin gaskiya ko to ku kashe min shi.
Subhanallah. Fa fa'ala.
Fa fa'ala, suka kuma suka kama shi suka kashe.
Summa rawadaha.
Sannan suka ƙara neman ta.
Fa abat.
Ta ce a'a, ba za ta yi ba.
Illa an yashriba al-khamra.
Sai in sun sha giya.
Fa fa'ala.
Suka dai sha giyan kuma.
Summa rawadaha.
Sannan suka neme ta.
Fa abat.
Fa ba ta ce ba ta yadda ba.
Illa an yasjuda li sanamin.
Sai in sun yi sujada ga gunki.
Fa fa'ala.
Suka aika suka yi sujada ga gunki.
Summa rawadaha.
Sannan suka yi ƙara neman ta.
Fa abat.
Fa ba ta ƙi.
Illa an yu'allima hal
isman lazi yas'adani bi ila sama'i. Ce to ban yadda ba sai kun gaya man wani suna kuke ambato ku yi ku tashi sama, sannan in yadda.
Subhanallah. Fa fa'ala.
Suka ce ai wannan mai sauƙi ne, suka ce gashi, suka gaya mata.
Fatalatu.
Ai shikenan ta karanta wannan suna.
Fa sa'idat bihi ila sama'i.
Ai tana karanta ta sai ta sama.
Fa masaha Allahu kawkaban.
Sai Allah ya shahe ta, sai mai ta wata tauraro.
Fa hiya zaharatu.
Ita ake cewa ma kaza da 'ya'yanta.
Al-ma'rufatu.
Al-ma'rufatu, wanda aka sani.
Na'am. Falamma alima.
Falamma alima, lokacin da suka san cewa.
Na'am, zalika.
Suka san haka.
Na'am, arada.
Arada tilawatul ismil azam, sai suka ne karanta sunan Allah mai girma.
Falam yudawi'ahuma.
Ai Allah ta ainihin sai ga fukafikin su ba su iya ɗauka su su tashi.
Fa zahaba ila Idrisa.
Suka ce wurin Annabi Idrisu.
Na'am, rasulan.
Wa sa'alahu, suka tambaye shi.
Na'am, an yashfa'a lahuma.
Ya nema masu ceto inda Allah, wurin Allah.
Fa fa'ala zalika.
Annabi Idrisu ya aikata wannan.
Fa hayyarahum Allah.
Sai Allah ta'ala ya ba su zaɓi.
Baina azabid dunya.
Ko dai a yi masu azabar duniya.
Wal akhirati.
Ko azabar lahira.
Fa katara azabad dunya.
Suka ce to Allah ka yi mu azabar duniya.
Li ilmihima.
Saboda sun san azabar duniya za ta iya yankewa.
inqida'i. Wa huma bi Babila.
Suna can Babila.
Na'am, mu'alliqani.
Suna abin ratayawa.
Bi shu'urihima.
An rataya su da gashin kansu.
Na'am, yudrubani.
Ana bugun su.
Bi siyaqin.
Da bulali.
Min hadid.
Na bakin ƙarhe.
Ila yawmil qiyamah.
Har ya zuwa ranar tashin alkiyama.
Muzraqatan ay ayunuhuma.
Idanunsu jaja wur.
Musawwadatan juluduhuma.
Fatansu baƙi ƙirin.
Na'am, wa ma zala.
Wa ma zala, su ne har yanzu ba su gushe ba.
Yu'allimani nasa sihra.
Suna koya wa mutane sihiri.
Wa qad iktulifa.
Ala fi sihhati hadhihi alqissati. Malai ce to amma wannan kissa da aka ji an yi saɓani wurin ingancinta.
Wa adamiha.
Da rashin ainihin ingancinta.
Fa khatara al-hafiz Ibn al-Hajar.
Ibn Hajar Asqalani, fa khatar al-Hafiz Ibn Hajar al-Awwal ce kai wannan kissa ba ta da tushe.
Awwala. Fa khatara Ibn Hajar al-Awwal abin ga liwurudiha min iddati
Min iddati durqin.
Duruqin.
Eh, Ibn Hajar al-Asqalani sai ce ya zaɓi magana farko saboda ta zo ainihin wurare da dama. An Imam Ahmad Ta zo daga Imam Ahmad dan Hanbali.
bin Hanbal. Na'am, wa khatara al-Baydawi.
Imam al-Baydawi ya zaɓi.
Wa man tabi'ahu.
Da wanda ya bi shi.
Asani.
Ya ce wannan magana ta biyu ba ta da tushe ita wannan kisai.
Na'am, li'annahu lam tasbut riwayatuha illa anil Yahudi.
لأنه لم تثبت riwaya ta tabbata ba Sai daga Yahudawa. To wannan abin da muka yi nan shine shi Ibrahim ya faɗi a cikin tafsirin shi, ce ba ta da asali, ba ta da tushe wannan kisa. Na'am.
Na'am. Qawluhu faman ta'allama.
Aure da ya ce faman ta'allamahu, wanda ya koyi tsahi.
Na'am, kafara.
Kafara, wannan ya zama kafiri.
Ai in itaqada sihhatahu.
Ai in yayi kudirin ingancin tsahin.
Wa ta'asirahu.
Kuma da tasirin tsahin.
Qawluhu fa
Qawlu da ya ce fa yata'allamuna minhuma, mutane na koyo wurin su.
Na'am, ma'dufun.
Wannan abun adabtawa ne.
Na'am, ala.
Ala wa ma yu'allimani min ahadin, an adabta shi ga waccan jumla ta wa ma yu'allimani min ahadin hatta ya kula.
In qulta.
In qulta, in kai mai karatu kace.
Innal awwala
Innal awwala, ai magana farko abun korewa ce.
Wasani
Magana ta biyu tabbatatta ce.
Na'am.
Wa kaifa ƙaƙa zai inganta adaful Musbita, ai ainihin adafin abin tabbatarwa akan abin korewa.
Wa kaifa yasihu adaful musbit ala al-manfi? Ujiba.
Ujiba, an ba da ansa.
Bi annahu.
Da annahu, ga yanda lamarin yake.
Fi ma'anal musbati.
Ai cikin ma'anar tabbatacce, abin da yake matabbaci yake. At-taqdiru, Abin kaddarawai.
At-taqdiru. Wa yu'allimuna an-nasa sihra.
Nasa sihira, suna koya ma mutane tsahi.
Qa'ilina lahum.
Qa'ilina lahum, suna gaya ma mutane.
Inna ma nahnu fitnatun.
Inna ma nahnu fitnatun, mu dai fitina ne.
Fala takfur.
wala Takfuru, ya ku al'umma, kako zama kafure.
Qawluhu.
Qawluhu da ya ce.
Wa ma hum.
Amma kun bi darina bihi min ahadin, ba su cutar da kowa da wannan sihiri nasu.
Ila.
Ila, har ya zuwa ƙarshen magana.
Ya hatamilu anna
Wannan yana yiwa ita wannan ma din ma Ce hijaziya.
hijaziyatan. Wa hum.
Wa hum, shi kuma hum nan sunanta ne.
Ismuha. Wa bidari.
Wa bidarina.
Habaruha.
Habaruha, labarin ta ne.
Na'am, wal ba'u.
Wal ba'u, ita wannan ba din.
Za'idatu.
Za'idatun, abun ƙari ce kawai.
Fi habariha.
A cikin labarinta.
Wa ya hatamilu.
Ya tamilu, kuma yana yiwa ita wannan ma din tamimiyya ce.
Annaha tamimiyatun. Na'am, wa ma ba'daha.
Wa ma ba'da, abin da ya zo bayan ta.
Mubtada'un wa khabarun.
Mubtada ne da labari.
Wal ba'u.
Ita dai wannan baɗin Za'idatun, abun ƙarawa ce.
Za'idatun. Fi khabaril mubtada.
Fi khabaril mubtada, a cikin labarin mubtada. Qaulu dai ce ai al yahudu.
Na'am, ai jami'ihim.
Ai jami'uhum, duka Yahudawa.
Li'annahum.
La'annahum, domin cewa su Yahudawa.
Alimu zalika fi tawrati.
Sun san wannan a cikin Attaura.
Na'am, qawluhu.
Qauluhu da ya ce.
Wa man mawsula.
Ita man mausula ce nan.
Ai wa hiya mubtada'un.
Kuma in ta zama mausula to mubtada ce.
Washtarau.
Washtarahu.
Washtarahu silatu.
Silatu shine silan nan tashi.
Na'am, wa jumlatu.
Wa jumlatu ma.
Ma.
Lahu.
Ma lahu fil akhirati.
Jumlatu ma lahu fil akhirati ila har zuwa ƙarshen magana.
Khabaruha.
Shine labarin wannan.
Wal jumlatu minha.
Jumla minha, ita kuma.
Na'am, wa min habariha.
Wa min habariha, daga min habariha, daga min da labarin ta.
Sadatun masaddatun.
Sadatun masadda mafa'ulai Alima ta tsaya matsayin mafa'uli guda biyu na alima.
alima. Na'am, qawluhu.
Qaulu da ya ce ba'u, sun sayar da kansu.
Ashara bizalika.
Malam ya nuni da wannan.
Ila annahu.
Ila annahu, yanda lamarin yake.
Yudlaqu shira'u.
Ana wawaita shira'u, saye.
Alal bai'i.
Alal bayyi, akan saidawa.
Qala ta'ala.
Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce.
Wa sharawhu bi samani bakhas.
Wa Samanin bakhasin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Kaga suka saida shi, ba suka saye ba, suka saida. Na'am.
Na'am, qawluhu an tu'allimu.
Qawlu da ya ce an tu'allimuhu.
Na'am, an wa ma.
An, ita an wa ma dakhala alaihi, da abin ta shiga cikin shi.
Na'am, fi tawil masdarin.
Tawilin mazari ne, an ce mazariya.
Na'am, huwa al-mahsus bi zammi.
Shine abin keɓanta da zammi, da zargi.
Na'am, wa qawluhu.
Wa qawluhu, zancen shi da ya ce.
Na'am, haisu ne ko?
Wa qawluhu haisu.
Haisu aujaba lahum an-nara.
Haisu aujaba lahum nar, lokacin da wannan aikin ya wajabta musu shiga wuta.
Na'am,
Haisu nan ta aliliya ce.
Na'am.
Eh, haisu ce mai illa wadda ta zo tana nuna illa.
Na'am.
Qaulu da ya ce law kanu ya'lamuna, Da sun san abin da zai biyo baya da ba su aikata haka ba.
Law kanu ya'lamuna. La munafata.
Ai wannan ba korewa.
Na'am, bainahu.
Tsakanin wannan.
Wa baina qawlihi.
Da zancen Allah ta'ala da yake cewa.
Wa laqad alimu.
Wa laqad alimu, wallahi sun sani.
Ila.
Ila har ya zuwa ƙarshen magana.
Li'annahum.
La'annahum, domin cewa su.
Alimu annahum.
Alimu, sun san annahum, cewa su.
Laysa lahum nasibun fil akhirati.
Laysa lahum nasibun fil akhirati, ba su da rabo ranar lahira.
Walakin lam ya'lamu.
Sai dai lam ya'lamu, ban sani ba.
Annahum.
Annahum, cewa su.
Na'am, la yaqtuluna ne.
La la yaflutuna min al-azab ad-da'imi, cewa ba za su kubce ba daga azaba Allah wata ke madawwamiya.
La yaflutuna
Nan sannan Allah yake cewa me?
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Sannan Allah ta'ala ke cewa walau annahum, da a ce su waɗannan ainihin Yahudawa, amanu, sun ba da gaskiya bin nabi, sun ba da gaskiya da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun ba da gaskiya da Alƙur'ani, wattaqau, Sun ji tsoron azaba Allah bi tarki ma'asihi, ta barin saba wa Allah, ka sihiri, kamar tsahin da suke yi. To wa jawabi law, jawabin law ɗin nan mazufin abin shayewa ne, ai la usibu, da amma sakamako gobe kiyama. Shi yasa dalla alaihi qauluhu, zancen Allah ta'ala ya nuni akan sakamakon ce la mafubatun, to sani walada sawabun wa huwa mutada'un wallamu fi lil qasami. Wannan lam ta rantsuwa ce. Allah ce wallahi sakamakon da Allah zai masu min indillahi khairun, shine mahi alheri. Habaru shine labarin wancan mutada, mimma sharau bihi anfusahum, fiye da abin da suka sai da kawunan su da shi. Law kanu ya'lamuna annahu khairun, da sun san wannan alheri ne, lama asaruhu alaihi, da ba su zaɓi lahira ba akan duniya. Allah shi kiyaye mu.
Amin. An qawluhu min indillahi.
Qawlu da ya ce min indillahi, daga wurin Allah.
Sifatun limasuba.
Wannan siba ce da masubatin, ga masuba.
Wa asaluha.
Wa asaluha, asalinta.
Na'am, masubatun.
Masau.
Masaubat.
Masaubatun.
Bi wazani.
Bi wazani maf'alatin, awanta da ɗaya da maf'ala.
Na'am, luqilatu dammatul wawi.
Sai aka ɗauko damma ta wau.
Ila ta'i.
Aka maida ga ta ila fa'i zuwa ta ta koma ga mafubatun.
Ila fa'i, Masubatan.
Qawluhu da ma asaruhu alaihi, da ba su zaɓi wannan abun akan ainihin lahira ba.
Ai lamma qaddamu sihira.
Ai da ba su gabatar da tsahi ba.
Alama inda Allah.
Alama inda Allah, ga abin da ke wurin Allah.
Na wa huwa isharatu.
Huwa isharatun, wannan nuni ne.
Ila jawabi law.
Ila jawabi law, ya zuwa jawabin law. To sannan Allah ta'ala ke cewa me?
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Gaskiya.
Sannan Allah subhanahu wata'ala kuma ya koma yana ƙara gaya mu irin miyagun ɗabi'un Yahudawa da irin abin da suke a fake da guzuma a albikar sana. Idan sun ji muminai ne ma manzon Allah wata magana, amma wannan kalmai a harshen su na Ibrananci aibi ne da cin huska da cin mutunci da muzantawa. To sai su fake da musulmai na hidi, su ma sai su riƙa hidi. To shine Allah ta'ala da ya ji muminai na ce manzon Allah, ya Rasulullahi, ar ina sam aka, ya Rasulullahi, ar ina sam aka, ya manzon Allah, sauraron mu da kunnuwanka, sauraron mu da kunnuwanka. Wannan ar ina ɗin nan a lugar Larabci zagi, a lugar Larabci ba bai da aibi, amma a lugar Ibrananci na Yahudanci suka ce da zagi. To su ma sai ga Yahudawa na ce ma manzon Allah ar'ina ko ra'ina, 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 ra'ina. To jin haka sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, la taqulu lin nabi, kada wanda ya ƙara cewa manzon Allah ra'ina. Wannan kalmar ta ra'ina, kada wanda ya ƙara cewa manzon Allah, ya manzon Allah, alama mu kunnanka, ma'ana sauraron mu. Amrun minan mura'ati, horo ne daga mura'ati, kiyayewa. Wa kanu yaquluna lahu zalik, suna ga manzon Allah wannan su Larabawa, amma wa hiya bi lugatil yahudi, lugar Yahudawa, sabbin su kuma suka ne da zagi. Mina ru'una, daga ainihin raunin hankali ne. Fasuru bi zalika, sai ga sun an kwaɗanta su da hidin haka. Wa khadabu bi hannabiya, sai ga suna yi manzo Allah ya wannan maganganun. Fa nuhiyal mu'minuna anha, sai Allah ta'ala ce to mu'minan ma su bar hidi.
Gaskiya ne.
Sai aka toshe, aka yi saddu zari'a, saboda ai sai an ji dai mumini na hidi sannan kai bai hude ka hidi ko. To shi mumini idan ya hidi ba suka ba ne ba, amma kai wurin kai bai hude suka ne. Sai aka yi saddu zari'a. Shi yasa Imamu Maliku, Allah ya kara mashi yadda, amma za ba shi da ko abin da ake ce saddu zari'a, a toshe wata kawar da za a shigo da wani abu na banna a cikin addini. Amma shi wannan kawar da aka toshe, in an dibe ta ta ba banne bace ba, amma in an bata buɗe za a shigo a riƙe wa addini kalan tsaye. To wannan kalmar ta ra'ina da ake gaya manzo Allah, in an ƙyale Yahudawa to za su ci gaba da yi ma manzon Allah maganganu marasa daɗi. Za ka ce to ku mu'minan kuma ku ba cewa bari mu ƙara jin wani bai Yahudan ya ce, tunda ku ne an hana ku, to bari mu ƙara jin wani bai Yahudan ya faɗa. To shi sa Allah ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu, me za ku ce manzo Allah? Unzurna. Ku canza kalmar. Ai.
Ai ba dole an ce ra'ina ba. Ku ce ya unzurna, sauraron mu, ko unzur ilaina, manzo Allah diban mu. A dai ɗauki wannan kalmai ta ra'ina a masanya ta da wannan kalmai ta unzurna. Yasa duk kalmar da za a ɗan fara wa manzon Allah ita, kowane yare ta hito, kowane yare ta hito, in dai da kwai alamar kaskanci cikinta, to bai halitta ba, bai halitta ba. Allah ya ji kan malam Suyuɗi, yana cewa duk wanda ya ce manzo Allah messenger of Allah kafiri ne. Wanda ya ce manzo Allah messenger, to ai kalmar messenger kaskancin aiki ne, aiki ne kaskantacce. In ka je ma'aikata, wa ake aike sayan taba? Wa ake yi harara? Wa ake ma faɗa in bai yi yadda ake so ba? Komai shi dai ne. To wannan in ka bibi wannan abin kaɗai, ba kalmai zaka kalla ba, aikin shi zaka kalla wanda yake yi. Kakka je a ai musharaka ce, wannan mai kai sako ne na Allah, shi ma wannan mai a to ai saboda an yi musharaka da wata kalma mai kaskanci, shi sanya wanda ya san darajar manzo Allah bai da a ce mishi ita ba. A ɗauko wata kalma dai a hidi. Yanzu in ka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ambasadan Allah, ka yi kuskure? Ambasada ba kalma ba ce mai daraja? In ka ce manzo Allah ambasadan Allah, baka kuskure ba, saboda kalma ce kowa na son a ce ambasada ne shi. Amma wanda ka ce kai ma sun ne nan ofis ɗin, tsauki zai ma ƙyale ka, ce sakarewawa ka ganna ka ce ma masinja, bai san kalmar, saboda kila yan ofisa ma ne ko wani darakta ne, ka ce mai masinja, ce mai ya gaya ma magana. To shi sanya duk kalmomin da ba su kamata a gaya ma manzon Allah ba, to bai halitta alƙaidan su. Kowane yare ma ne, ba wai larabci ba, kowane yare ne. To abin da Allah ta'ala ya ce a ladabi daga manzon Allah. Sannan Allah ta'ala ya ce wasma'u, ya ku mu'minai, ku saurari ma tumaruna bihi, abin da ake umarnin ku da shi, sama a kabulin, irin saurari na karɓa. To na sha hidin wannan magana kuma ba zan gushe ba ina hidinta. Idan aya ta zo ta Alƙur'ani, ana lura da me ta cika da shi. Abinda ta cika da shi shine sakamakon saƙon da ake son a gama. Ba an ce ya lazina amanu la taqulu ra'ina ba, wa qulu zurna wasma'u wa lil kafirina azabun alim, ko kawai suna da azaba mai radadi ko? To ku mu'mine, duk wanda ya ƙara cewa ra'ina daga yanzu ya zama kafiri. Shine kawai. Duk wanda ya ƙara cewa ya zama kafiri. Ya nuna cewa duk wanda ya bar wannan umarnin na Allah, ya ƙara cewa manzo Allah wannan kalmar, bayan an ce ku ce ma manzon Allah unzurna, sai kuma ka ƙara ce ma manzon Allah ra'ina, to matsayin ka kafiri. Saboda ka yi ma manzon Allah rashin ladabi, ka rena makami na manzon Allah, kuma ka saba doka Allah. Allah shi kiyaye mu. Na'am.
Na'am, qawluhu ra'ina.
Qaulu da ya ce ra'ina.
Na'am, ai ishmilna.
Ya manzon Allah, ka sumƙaƙe mu.
Bi nazarika.
Da dibakka gaba ɗaya ka kalle mu.
Liyabtaha Allahu alaina.
Ai dan Allah ta'ala ya mama buɗi na albarka.
Li'annahum kanu yaquluna
La'annahum, domin sun zo sun zamo suna hidan haka.
Inda sama'ihim alwahya.
Lokacin da suke jin wahayi wurin manzon Allah.
Minhu.
Minhu, daga manzon Allah.
Qawluhu.
Qaulu da ya ce.
Amrun min al
Horo ne mai mura'ati, daga kiyayewa.
Ay wa hiya al mubalagha.
Shine kai matuƙa.
Na'am, fi
Da ra'ayi, wurin kiyayewa.
Na'am.
Wa hifzul gairi, da ya tsara wani.
Na'am, qawluhu.
Qaulu da ya ce.
Sabbu min ar-ra'una.
Wannan zagi ne mina ra'una, daga raunin hankali.
Ay al-hum.
Shine wauta.
Wal jahal.
Da jahilci.
Wa qillatu
Da ƙarancin hankali, shine ma'anar ra'ina wurin Yahudawa.
Aw ma'anaha.
Ko ma'anarta.
Isma.
Ka saurare mu.
La sami'ita.
Kai baka isa a saurare ka ba.
Na'am, wa alaihi.
In an ɗauki wannan magana, to kenan wannan kalma ce Ibraniya.
Fa hiya ibraniya. Aw saryaniya.
Ko kalma ce Saryaniya.
Wa ala ma qalahu.
Amma akan abin da malam mufassir ya faɗa, to kalma ce Arabiya, saboda ya samo mata asali ma ce min mura'ati, kaga mai da ta ga masdarinta.
Fa hiya arabiyya. Na'am, ruwiya.
Ruya, an samu ruwaya.
Anna Sa'ad bin Mu'az.
Sa'adu ibn Ma'azin wani ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah ne wanda suka tallabi sai na Rasulullahi, suka taimaka manzon Allah lokacin da manzon Allah ya zo Madina. Shi Sa'ad ibn Mu'az ɗin nan shine shugaban Aus. Shine shugaban Ausawa. Lokacin da ya rasu, manzon Allah ya da amincin Allah ya damu.
Kuma lokacin da manzon Allah ya halarci janazar shi, sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tahiya a hankali, ba sauri yake ba, har zuwa makabarta. An tambaye manzon Allah, aka ce, Rasulullahi, mun ga kana tahiya a hankali, ba sauri kake ba, aka je makabarta. Sai ce ai shi Sa'ad bin Mu'azin ɗin nan, a lokacin da ya rasu, Allah ta'ala ya aiko mala'iku aka yi janaza da su. Mala'ika 70,000 ya zo janazar shi, duk mala'iku ne wa. Shi yasa manzo Allah ke da wani hadisi mai ban tsoro, ya ce launa ja ahadu min azabil qabr lan najasa Sa'ad bin Mu'azin fa innahu shayya janazatahu 70,000 malakin. Da wani zai tsira daga azabar kabari, nan ana ne azabar kabari, ba azaba ta kabari ba da ake ma mara gaskiya, a'a, da kai abin da ake ce ma dagabatul kabar. Kowane ne sai kabari mai wannan barazana, dagabatul kabar. Idan an sa mumini cikin kabari, sai ƙasa ta shahi, ta matse shi, ta matse shi, ta matse shi, ya ji matsa, ya matsu, ya matsu, sannan ta buɗe. To wannan shine da kadatul kabar. Duk mumini ya ta mai haka. A'a, ai ba laifi kai ba, kuma ita ma ƙasai ba laifi ce ba, ita lale da murna take ka dawo. Yanzu idan yaro na kuka, an ƙoshi za ta ɗauke ya take mashi? Matse shi take ko? To ai kowa ai ɗan ƙasa ne. Kullukum min adama wa adamu, ashe kullukum min turabin. Ka koma wurin mahaifiyarka, to ta ce barka da zuwa, barka da zuwa. To sai a ɗan wannan ɗan tawon tawai ne take maka. To in ta gama maka tawai shi kenan, a sabo ya baka kwanta lafiya. To shine manzala ce da kowa da ko wanda ƙasa ba ta yi ma haka, to da Sa'ad ibn Mu'azin da ƙasa ba ta yi haka. Amma dai daraja kai ƙasa ta yi maka wannan tawon, amma kai za ta matse ka, amma abin ba zai zama azaba wurinka ba. Abin ba zai zama azaba wurinka ba. Irin yadda kaga uwa na matsa ɗanta, kaga ai zai ji ya ɗan faru da uwar shi. To haka lamarin yake. Allah ya kiyaye mu daga azabar kabari. Na'am.
سمع اليهود يقولونها.
To shi Sa'ad ibn Mu'azin ya ji Yahudawa suna haɗin wannan kalma.
لرسول الله صلى الله عليه
Suna cewa manzon Allah ra'ina.
وقال يا أعداء الله
Allah ya ce ya a'ada Allah, ya ku maƙiya Allah.
عليكم لعنة الله.
Allah ta'ala la'anta shi ta tabbata gare ku.
لئن سمعتها من رجل
In na ƙara jin wani mutum daga cikin ku ya gaya ma manzon Allah ra'ina, ya haɗe ma manzon Allah ra'ina sallallahu alaihi wa sallam,
يقولها الله صلى الله لأضربن عنقه.
Wallahi sai na sare wuyan shi.
قالوا أولستم تقولونها؟
Qalu, suka ce, Da ai kuma mu'mini kuna faɗin ra'ina din ko?
فنزلت الآية.
To sai wannan aya ta sauka.
ونهي فيها
Mu'minuna, aka hana mu'minai an zalika, game da hidin ra'ina.
an zalika. نعم، قطعا.
Kada an yankewa gaba ɗaya.
لألسنة اليهود.
Ga harsunan Yahudawa.
من التدليس عن التدليس.
Daga barin yin cuɗanya ga addini.
وأمروا.
Aka umarci muminai.
نعم، بما في معناها.
Sai wata kalmar da ke da wannan ma'anai.
ولا يقبل التدليس.
Kuma da ba ta ɗaukar tadalisi ba, an tadalisin za ɗauka.
الذي هو انظرنا.
Allazi huwa unzurna shine walakin qulu unzurna. Qulu unzurna, a ce ko ce ya Rasulullahi diba mu ya manzon Allah. Wannan kalma ake son su ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قوله أي انظر إلينا.
Qawlu da ya ce unzur ilaina, kai diba zuwa gare mu ya manzon Allah.
أشار بذلك.
Ashara, ya yi nuni da wannan.
إلى أنه.
Ila annahu, cewa shi.
من باب الحذف.
Yana daga babin ainihin alhasfi, shahiwa.
نعم، والإيصال.
Wal isali, da sadarwa.
نعم، وحذف الجار.
Ai an shahe jari.
فاتصل الضمير.
Sai ya haɗu da ainihin lamiri.
قوله.
Kaga unzur na, kaga unzur ilaina.
Na'am.
Ilaina ce aka shahe.
نعم، قوله سماع قبول.
Kaulu da ya ce sama a kabulin, saurare na karɓa.
أي بحضور قلب.
Ai zuciyar ta halarto.
نعم، عند تلقي.
A hakama.
Ahkama.
Lokacin take amsa hukunce hukunce.
فإنه إذا وجدت القابلية.
Qabiliyatu. Idan an samu huskanta.
من الطالب.
Daga ɗalibi.
مع نظر المعلم.
Yana diban malamin shi.
نعم، حصل الفتح.
Fatahul azim, sai a samu wani buɗi mai girma ga ɗalibin. Eh, yanzu ɗalibin da ake karatu da wanda ke kallon malamin da ke karatu da wanda ke jin muryar shi ba ɗaya ba ne ba. Wanda ke kallon shi yana jin muryar shi, to ya fi mai jin muryar shi fahimta ma. Shi dai wanda ke jin murya yana ji, yana fahimta, amma haƙiƙanin abun shi wanda ke kallon shi. To shi ne suke ce manzo Allah, ya Rasulullahi, muna son ka kalle mu in kana faɗin wahayi, Saboda wannan sirrin da ke cikinka wanda kake faɗa, mu ma ya saryani mu samu albarkar fatahi, mu samu wani irin ilimi kamar ɗuwar ilimi, kamar wani irin ilimi ya shiga cikin zukatanmu, a riƙa samun fatahi na ilimi gare mu in muna kallon ka Rasulullahi.
Gaskiya.
Na'am.
Ma
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sannan Allah ta'ala ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi, waɗannan wanda suka kafirce daga Ahlul kitabi, ma yawaddu, ba su burin komi, walal mushrikina, haka nan mushrikai su ma adafi ne akan arabi. Wannan alal min al arabi adafun ala ahli kitabi wa min lil bayani an yunazzala alaikum, ba su gurin asabkan maku min khairin, alkhairi shine wahayi, min rabbikum, daga ubangijin. Wahayin nan da ke sauka ga manzon Allah ba su so, ba su buri, min rabbikum, daga Ubangijinku. Me ya sanya? Hasadan lakum.
Subhanallah.
Hasada kaɗai suke muku. Domin manzo Allah kira da aminci Allah ya ce ita hasada ga mai hasada, wanda kake ma hasada, ai ita hasada kamar wuta ce gare ka, ka kunna ma kanka fetur kuma ka buga ma kanka ashana, wa wuce za ta cinye? To haka take. Shi yasa a cikin Ruhul Ma'ani, wani tafsiri ne sufaye, ya kawo wata kissa wata ke mai jan hankali kuma mai gargaɗi ga mutane. Wani bawan Allah ne yake da huska wurin wani sarki. Sarkin ya yarda da shi, yana son shi, yana shawara da shi. Shi wannan mutum makwabcin shi sai ya ga sarki na son wannan malami. Yaya zai yi ma wannan malamin kutu-kutu ya hassada sarki ya wulaƙanta shi?
Subhanallah.
Ko ya kore shi. Sai ya samu dama ya zo wurin sarki mai martaba, ce Allah baka nasara. Wannan fa malamin da ya hita daga wurin ka zagin ka yake na aibanta ka, ce yake warin baki ma kake, ce yake bakin ka wari yake, kai magana sai wari ya taso. Sarki ya ke ce malam din ce ƙwarai ko ba abin da yake haka. Ce to kuma ka bari in ya zo za ka gani da idonka. Shikenan ya kulle wannan ko sai hita, sai ya samu malamin, sai kira shi gidan shi ya ci cin abinci. Cikin abincin sai ya sanya mai albasa, ya sanya mashi wannan abu mai wari da ake da tafarnuwa, Kuma ya sanya mashi alkarfi, abubuwa na wari sosai ya haɗa mashi ga abincin ya ci sosai.
Tafarnuwa.
Sai ce to kuma mai martaba na kiran ka, amma in ka je gaskiya mai martaba bai son warin tafarnuwa, kan toshe hancinka don kada ya ji warin tafarnuwa ya cutu, don kada ya ji warin tafarnuwa zai cutu, bai so. Kenan malami ya je toshe hancin shi, suna magana da martaba, martaba ce to magana da aka gaya mata tabbata. Shikenan. To al'adar sarkin shi kuma idan yana son ya maka kyauta ta ban mamaki, to sai ya rubuta ma takarda, sai ce ka je ka kai ma sarki wani cikin hakiman shi. Haka yake. Da sarki ya ga wannan sai ce ta wannan ko ai ƙarshe ta ƙare. Sai ya ɗauko takarda sai ya rubuta, sai ce maza maza ya bashi buga stamp ya danne, ya ce ka je ka kai ma sarki wani. Shi wannan makwabcin daga nan an ba wannan malam takarda, sai ce alga ta malami, sarki ya ce a takarda ma ya bani in kai ma sarki. Ya ce a to ai ba ya kawo wahala bari ni zan kai ta.
Yawa.
Ya zaman ka ni zan kai ta. Ya ashe cikin takarda abin da ke rubuta, duk wanda ya zo ka kashe shi, bayan ka kashe shi ka cika jikin shi da kaikai ka aiko man da shi. Kenan ya hau abin hawa ya tafi wurin wannan sarki da aka yana zuwa ya kai takarda aka buɗa. Aka ce to ai kai ce aka yi aka kashe kai, ce wallahi ba ni ba ne ba. Ya ce wallahi ba ni ba ne ba. A je kuma a tambaye sarki, ce ai sarki bai magana biyu. Ai sarki bai magana biyu, ta kare.
Shikenan.
Shi aka kashe fa.
Shikenan.
Ko an aiko gawar shi. Sarki ya buɗe ya ga ba wannan ba ne ba. Sai ya kira mallam ya tambaye shi sai aka ne? Sai ce ai kaji kaji kaji, wai wannan mutumin ya kuke da shi? Ko me ya gaya maka? Yace ya gaya mai duk abin da ya gaya mai tun daga farko har ƙarshe.
Sai ce to ba abin da ya yi maka wannan sai hasada, kuma hasada ce, musiba hasada ce ta ci.
Shikenan.
Allah shi kyauta.
Amin.
To shine Allah ta'ala ke gaya manzon Allah kira da amincin Allah, ma yawaddu allazina kafaru, wanda suka ainihin ma yawaddu allazina, to ina karatun nan yake? Min ahli kitabi, ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi. Babu abin da kafirai wanda suke mahal kitabi suke guri, wal mushrikina ko mushrikai, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a sabkan muku da alheri daga Ubangiji, shine ainihin wahayi, hasadan lakum, saboda hasada da suke muku. Wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha'u, Allah na ke anta rahamar shi ga wanda yake so ya ba rahama. Wallahu zul fadli azim, Allah ma abucin falala ne kuma fadalan mai girma. Allah ya man falala albarkan manzo Allah.
Amin.
Na'am.
Qawluhu ma yawaddu.
Qaulu da ya ce ma yawaddu.
Min al-mawaddati.
Wannan daga mawadda ne.
Wa hiya al-mahabbatu.
Wahiyar mahabba ita ce soyayya.
Ay ma yuhibbu.
Ai ma yuhibbu, baya so.
Wa qawluhu
Wa qawlu da ya ce allazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah.
Fa'ilu yawaddu.
Fa'ilun yawaddu, saboda yawaddu fi'ili mudari'i.
Na'am.
Allazina kafaru shine fa'ilin sa.
Min ahli al-kitab.
Wa min ahli kitabi da aka ce.
Na'am, ila.
Ila khayr, zuwa ƙarshen magana.
Bayani lillazina kafaru.
Bayanun lillazina kafaru, bayani ne ga allazina kafaru.
Qawluhu walal mushrikina.
Qawlu da ya ce wal mushrikina ko mushrikai.
Ma'dufun ala ahli al-kitabi.
Wannan ma'dufun ne ala ahli kitabi, ala ahli kitabi.
Wala.
Wala ɗin nan ita kuma la ce Za'ida ce dan taukidi.
Za'idatun littaukidi. Litaukidin nafi.
Walal mushrikina, la ɗin nan za'ida ce ta taukidi akan korewa.
Qawluhu an yunazzala.
Qawlu da ya ce an yunzala alaikum, aji dar maku.
Fi ta'wili masdar.
Wannan a cikin tawilin mazari yake.
Maf'ul yawaddu.
Mafa'uli ya waddu ne, mafa'uli ne na waddu a cikin irabi.
Wa min za'idatu.
Ita kuma min za'ida ce.
Na'am, wa habaru.
Wa khabaruna wa khairu.
Wa khairu.
Wa khairun, shi kuma khairun.
Na'ib.
Na'ibu fa'ilin, na'ibul fa'ili ne saboda yunazzalu ai fi'ili ne mabani lil majhul.
Wa taqdiru.
Wa taqdiru, abin kaddarawa.
Ma yuhibbu allazina kafaru.
Ai wanda suka kafirce ma Allah ba su so.
Wa hum ahlul kitabi.
Su ne Ahlul kitabi.
Wal mushrikuna.
Haka nan mushrikai su ma ba su so.
Inzala khairin.
Sabka alheri.
Min rabbikum.
Min rabbikum, daga Ubangijin ku, alaikum, gare ku, ya ku mu'minai.
alaikum. Qawluhu hasadan lakum.
Aulu ya ce hasadan lakum, saboda ainihin hasada gare ku.
Ta'lilun linnafi.
Wannan illantawa ne ga korewa.
Na wa hasadal yahudu.
Hasadul yahuda, hasada yahudawa.
Bi sababi za'amihim.
Saboda riyawarsu.
Anna nubuwata.
Ta suka ita annabta.
La taliqu illa bihim.
Ai ba ta dacewa sai ga su kadai, su kadai kamar su samu annabta, duk wanda ba su bai iya zama annabi. To da manzo Allah ya to annabi ba cikin su ba, sai kuma suka kama manzo Allah hasada.
Likaunihim. Likaunihim abna'ul anbiya.
Saboda suna ganin su ɗiyan annabawa ne.
Na'am, wa hasadul mushrikil arabi.
Su ko hasada ta mushrikan larabawa.
Bi sababi ma indahum.
Saboda abin da ke wurin su.
Min riyasati.
Na daga shugabanci.
Wal fakhari.
Wal fahari, da alfahari.
Faqalu.
Wa qalu, suka ce.
La taliqu nubuwatu.
Ai annabta ba ta inganta.
Illa bina.
Illa bina, mu kadai ya kamata mu zama annabi, in ji larabawa. Su kuma suna ganin cewa annabta kuma sai mai kuɗi, shi yasa can Allah ke cewa wa qalu laula nuzulul qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azimin. Suke cewa yau in qur'anin gaskiya ne, dan ni Allah bai saukar da alqur'ani ba ga wani mutum mai girma min alqaryatayn, daga alƙaryar nan guda biyu? Makka dai ba mai kuɗin, Walid ɗan Mugira da iyalin shi, a ba shi annabta. In an je can Ɗa'ib da kwai Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi, shi za a ba annabta. In ma annabta ce, sai a ba mutum wanda bai da kuɗi, bai da jagoranci na shugabanci, shi ba mai arziki ba, shi bai tara komai ba, kawai sai a ɗauki annabta a bashi. Ya ce wannan annabta ba ta yi ba, inda ya kamata a ba da ta waɗannan wuraren guda biyu. Sai Allah ta'ala ce ahum ya qasamuna rahmatar rabbika? Shin ga ya musu ya manzon Allah, su ke raba rahama Allah? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum.
Gaskiya.
Abincin ma da suke ci da ruwan da suke sha da tuwayen da suke sanya, mu muka raba muka ba kowa. Amma har su sani cewa da muka raba muka ba kowa, muka fifita sashen su akan sashi. Wani a bashi kaɗan, wani a bashi da yawa, wani a bashi kaɗan, wani a bashi da yawa. To ita kuma annabta, Allah ta'ala shi ya san inda yake aje annabta shi. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalati. Allah shi ya san inda yake sa annabta shi. To ya zaɓi Annabi Muhammadu, ya ba shi annabta shi, kuma nan Allah ya ga dama, nan Allah ya batta, babu yadda kuma za a yi da ita.
Eh, nan kuma dole sai a sa ido.
Gaskiya.
In baka ma bin manzo Allah, ya dai ka mutu dan bakin ciki. Qul mutu bi gaizikum ko a hasida humul inna ashaka an kadu. Na'am.
Qawluhu wallahu yahtassu.
Qaulu dai ce wallahu Allah ya kasasu yana keɓanta.
Yusta'malu muta'addiyan wa laziman.
Wannan ana ainihin yana aiwatar da shi ko ya zama muta'addi ko ya zama lazimi.
Fa alal awwali.
Idan an ce muta'addi, to fa'ilin shi Lamirin mustatarun, da kwai lamiri boyayye fiye a cikin shi.
Fa'iluhu damirun mustatarun fihi. Al-mawsul fihi
Wal mawsulu Bisilatihi, wanda ke abin sada da silar shi.
bisilati. Na'am, fi mahalli nasbin.
Fi mahallin nasabin, yana bigilin nasaba.
Alal maf'uliyyati.
Akan Mafa'uliya, shi mafa'ulin bihi ne.
Wal ma'ana.
Wal ma'ana, abin da ke ma'ana.
Wallahu yakhussu.
Wallahu ya khussu. Allah na keɓantar wanda yake so da annabtar shi.
Ila.
Ila har ya zuwa ƙarshen magana.
Wa ala sani.
Dan an ɗauki magana ta biyu kuma.
Alfa'ilu.
Alfa'ilu, fa'ilin.
Huwa al-mawsul.
Shi ne wannan mausulu ɗin nan.
Bisilatihi.
Bisilati, da silar shi.
Wal ma'ana.
Wal ma'ana, abin da ke ma'ana.
Wallahu yumayyizu
Wallahu, Allah yana rarrabewa da rahamar shi man ya sha, wanda yake so ya rarrabe ba wanda yake so.
Na'am.
Qauluhu da ya ce azim.
Azim.
Wanda yake mai girma, ay alwasi, Allah mai yalwan falala ne, falalan Allah mai yalwa ce. Walamma da ana kufaru fi nasqi, lokacin da kafirai suka soki wai sai a sabkar da aya kuma a ce a ba aiki da ita. Wannan wani irin aiki ne? Wa qalu, suka ce inna Muhammadan ya'muru ashabahu al-yawma bi amrin. Yau Annabi Muhammad zai ce sahabban su yi kaza, wayan ha anhu gadan, gobe kuma sai ce a bari. Suka ce wannan wani irin al'amari ne? Qauluhu da ya ce wala ma da anil kufaru ila ashara bi zalika, ya nuni da wannan.
Na'am, ashara bi zalika
ila sababi nuzul ayati, zuwa dalilin sabka wannan aya.
Wal maqsud.
Wal maqsud, abin da ake nufi Min zalika, daga wannan.
min zalika. Bayani hikimatin nas.
Bayani na hikimar shahi aya.
War radd ala al
Kuma da mai da magana akan kahurai.
Haisu qalu.
Lokacin da kahurai ke cewa shi alqur'ani
Innal qur'ana ibtira'un.
Ibtira'un, wai kirkirarre ne.
Min Muhammadin.
Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ke cewa a gaya wa masu wa wannan Qur'anin daga wurin Allah yake. Walau taqawwala alaina ba'al al-aqawili la akaznahu bil yamini wa laqaba'ana minhu alwatin. Allah ta'ala ce a gaya musu ni ke hidin wannan Qur'ani. Da Muhammadun zai kirkiri wannan alqur'ani, in ma za a yi balle bai yiwa. Allah ta'ala ya gaya musu to kun ji abin da zan mashi, la akaznahu, da na kama shi da ƙarfi na, kuma da na cire mai jijiya ta jini gaba ɗaya.
Subhanallah. Na'am.
Haka babban magana ce wannan. Haka an tamri tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. To a gaya masu cewa Annabi Muhammadu da shi ke hidin haka, da an mai haka. To ba shi ke hidi ba, daga Allah ne. Dan su san gaskiyar magana ce daga Allah. Kuma Annabi Muhammadin ke hidin wannan sallallahu alaihi wasallam.
Falau kana min indillahi.
Walau kana min indillahi, da Qur'ani daga wani Allah yake.
Na'am, lama badala fihi wa gayyara.
Da Allah bai canza komai ba, da bai musanya komai ba. Walau kana min inda ghairi Allah lawajidu fihi ikhtilafan kaseera. Haka Allah ya ce.
Wa raddan alaihim aidan.
Wa raddan alaihim, kuma an maida magana ga Yahudawa.
Bi qawlihi ta'ala.
Da qaulihi ta'ala, da zancen Allah ta'ala da yake cewa.
Iza badalna ayatan.
Allah ya ce wa iza baddalna ayatan makana ayatin, idan mun musanya aya maimakon wata aya.
Wallahu alam bima
To Allah ta'ala shine masanin abin da yake saukarwa.
Al-ayata.
Har ya zuwa ƙarshen aya.
Wa qawlihi ta'ala.
Da inda Allah ke gaya masa, gaya masa ya Rasulullahi.
Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi.
min Ka gaya masa ya manzon Allah, wallahi ma ya kula li, baya kamata gare ni an ubaddilu, in musanya alqur'ani, min tilqa'i nafsi, daga kaina, ni da kaina in kirkiri musanya alqur'ani. Allah ta'ala ya ce gaya masa wannan manzon Allah. To shine Allah ta'ala ke cewa min Ma nansakh.
Ai, ma nan sa.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Gaskiya.
Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء
qadir.
Allah ta'ala ce ma nansakh min ayatin, ba mu ainihin shahe wata aya ba, aina zul hukuma, ba mu kawar da hukuncinta ba, imma ma'a lafaziha, ko ayai tare da lafazinta, hukuncin tare da lafazin shi mu kawar, aula, ko kuma a'a, ga aya ana karantawa amma hukuncinta an shahe, ko kuma a'a, ba a karanta ayoyi amma hukuncinta yana nan tabbace. Duk Allah na yi da wannan irin waɗannan abubuwan a cikin Alƙur'ani. Wa fi qira'atin A wata qira'a da rammin nuni, wannan nu'ara din ai mata damma, min ansakha, daga ansakha, domin ma nansakh, ma nun, ma nun, ma nan, da kwai bambanci. Ma nansakh fi'ilun sulasi ne, ma nunsakh fi'ilun ruba'i ne. To shi yasa ya ce wata qira'a wannan nu'arai damma ake mata, a ce nu maimakon na. Kisa min ansakha da ansakha fi'ili ne ruba'i. Ai na amuruka, abin da muke horonka ya Rasulullahi, au Jibrila, ko abin da muke umarta Jibrilu, bi naskhiha, mu ce shaheta. An gane wannan ko? Fassarar biyu ce nan. In an ce ma nansakh, Allah ce mu ke magana ba mu shahe ba. In an ce kuma ma nusikh, ba mu ce ka shahe ba. An gane wannan ko? Ko mu ce Jibrilu ya shahe. Aunan sa'aha, ko mi jinkirin aya, fala nazalu hukumaha, ba mu shahe hukuncin ta ba, mu kauda hukuncin ta ba, wa narfa'u tilawataha, ba mu ɗauki tilawata ba, aw nu'akkiruha fil lawhil mahfuzi, ko kuma mu yi jinkirin ita wannan aya a lawhil mahfuz, he daga baya mu sauko da ita. Wa fi qira'atin bila hamzin, wata qira'a ba a karantawa da alhamza, sai a ce aunan saha minan nisyan, daga mantuwa ne. In an ci an karanta aunan sa'aha, daga jinkiri ne, aunan saha daga ainihin mantuwa ne. Ai nan nunsika ha, muka mantar da kai ya Rasulullah ita wannan ai namhuha min qalbika, muka shahe ta daga zuciyarka ya Rasulullahi. Wa jawabu sharɗi, to jawabin sharɗin da Allah ce ba mu canza ba ko ba mu shahe ba, to nati bi khairin minha, za mu zo da ayar da ta yi wannan amfani lil ibadi ga bayi, fi suhulati, wurin aiki, au kasratil ajr, kuma yawan lada, au mislaha, ko kuma daidai misalin ta, fit takalifi, wurin nauyi, wa sawabi, da lada. Alam ta'lam, yanzu baka sani ba cewa annallaha, Allah ta'ala, ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne akan komai. Wa minhu, ya daga ikon Allah, annashu, ya canza hukunci, wa tabdilu, ya musanya hukunci, wal istifhamu, wannan istifhamu da aka ce alam ta'lam, litaqrir, na tabbatarwa ne, ai manzo Allah ka san haka. Na'am, qawluhu da ya ce ni.
Na'am, qawluhu.
Qawluhu da ya ce.
Nansakh.
Nansakh.
Yace minan naskhi.
Minan nasi, daga nasi ne, qawlu can da ya ce shar'iyya.
To, shar'iyatan.
Ma shar'iyya.
Na'am, ai wa hiya nakira.
Ai na kira ce.
Bi ma'ana.
Bi ma'ana shay'un, ma'anata shay'un ne.
Na'am.
Ma'amulatun, abun aiwatarwa, linan sakh.
Na'am.
Wa qawlu da ya ce min ayatin, bayanin ne lima, bayani ne gama.
Qawluhu nansakh.
Qawlu da ya ce nansakh, mu shafe.
Minan naskhi.
Minan nasi, daga shafewa ne.
Wa huwa lugatu.
Wa huwa lugatun, shi luga ne na izala, kawarwa.
Na'am.
Wannan naqali, da ciratarwa.
Yuqalu.
Yuqalu, ana cewa a Larabci.
Nasakhati shamsu zilla.
Zilla, rana ta shahe inuwa.
Azalatu.
Ai rana ta kawar da inuwa.
Wa nusihatu likitabu.
Ko kuma nasakhtul kitaba, na shahe littafi, na yi rubutu kuma na shahe.
Naqaltu ma fi.
Ai naqaltu, na cirato abin da ke cikin shi.
Na wasdilahan.
Ko kan istilahin malamai.
Bayanu intihai hukumin.
Menene annasu? Shine bayani na intihai, tikewa ko karewa hukumar ta'abbud, hukuncin ibada.
Imma bil lafzi.
Ko dai Allah ya kawo lafazi.
Aw hukumi.
Ko kuma wani hukuncin.
Aw bihima.
Aw bihima, ko da lafazin da hukuncin gaba ɗaya.
Fa nasu lafazi.
Kaga shahe lafazi.
Wal hukumi.
A shahe lafazi, a shahe hukunci.
Na'am, ka ashar rida'atin.
Ma'lumatun yuharrimna. Farkon sadda Allah ta'ala ke sauka manzo alqur'ani wannan ayat da kwata, idan mutum ya sha nonon mace so 10, so 10, to ya zama ɗanta na ban nono. Ka gane wannan ko? A kenan ashe in ya sha so 9, mafhumul adadi kenan. In ya sha so 9 ko so 8 ko so 7, to ba uwar shi bace ta ban nono, bai zama ba. Sai aka shahe a lafazin kuma aka shahe hukuncin. Wani sukan lafzu dunal hukumi.
Hukumi.
Sai aka shahe lafazin, amma hukuncin nan an sha nono ka zama dan ban nono. To amma da yake nan gurin an ce, amma nan malam sai ya takaita ko?
Fa lafzi, fa nasu lafzi.
Wa nafsul wa to an wa naskhu lafzi duna al-hukmi, wannan an shahe lafazin, an shahe hukuncin. To wannan kuma za a yi magana yanzu akan shahe lafazi duna hukumi, ban da hukunci.
Yawa.
Na'am.
Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta.
Albattata nakala min Allah, wallahu azizun hakim. Wa shehu, tsoho wanda ya aure, Washe hatu da tsohuwa ta yi aure.
Iza zanaya.
In sun yi zina, farjumuhu malbattata, ku jehe su har su mutu, nakalan minallahi, wannan azaba ce daga Allah, wallahu azizun hakim. Kaga wannan an shahe lafazin, kana ganin lafazin?
Babu.
Amma hukuncin yana nan. In mutum yayi ya muhsini ne yayi zina, me za a yi mashi? Jehewa. Kaga wannan an shahe lafazin, amma hukuncin ma to haka yake.
Wa nasul hukumi duna lafazi.
Ko a shahe lafazi dunal hukumi, banda hukunci.
Nasul hukumi duna lafazi.
A shahe hukunci amma a ban lafazi.
Ka qaulihi ta'ala.
Kamar inda Allah ta'ala ke cewa:
Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu.
Kutiba alaikum, an wajabta gare ku, idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku.
In taraka wasiyatan.
In taraka khairan, in ya ba alheri, sune shine dukiya.
Alwasiyatu.
Alwasiyatu lil walidaini. In mutum zai wasiya, yi wasiya a ce a ba baban shi kaza, a ba innan shi kaza. To farkon musulunci ana yin wannan, sai tun an shahita.
Al-ayata.
Har zuwa ƙarshen aya.
Nusihat bi ayatil mawaris.
Sai aka shahe wannan da ayar gado. In ayar gado ta zo, to shikenan, babu ala la wasiyata lil waris.
Wa bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: La wasiyata lil warisin, babu wasiya ga mai gado.
La wasiyata liwaris. Na'am. Wa qawlihi ta'ala.
Wa qaulihi ta'ala, da zancen Allah ta'ala da yake cewa:
Wallazina yatawaffawna minkum.
Wallazina yatawaffawna minkum, waɗannan wanda suke rasuwa daga cikin ku.
Wa yazaruna azwajan.
Su ban matayen auren su.
Wasiyatan li azwajihim.
To ga wasiya ga matansu.
Mata'an ila al-hawl.
Mata'an, ajiyar da su daɗi, ila al-hauli, har su shekara, gairu ikhraj, kasa suke sai ta da mace in mijinta ya mutu za ta zauna gidan mijinta sai ta shekara ba ta yi ta ba. To amma sai Allah ta'ala ya sassafta wannan hukuncin. Ga lafazin ana karanta cikin Alkur'ani, amma hukuncin an sassafta shi. Na'am, sai aka ce min?
Na'am, fa nusihat.
Sai aka shahita.
Bi qawlihi ta'ala.
Allah na cewa:
Wa yatarabbasna bi anfusihinna.
Sai Allah ta'ala ce: yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin Wanda suka mutu suka ban matansu, to su zama na ɗakunan mazan su su yi idda arba'ata ashhurin, wata 4 da kwana 10.
wa ashara.
Kaga an sassafta shi da shekara da aka ci.
Ila gairi zalika.
Ila gaira zalika, zuwa wani wannan.
Qawluhu.
Qauluhu da ya ce: Imma ma alafzi haka, kamar tare da lafazin ashahi.
Imma ma lafziha. Ay ka ashar da'atin.
Kamar asharul raba'atin mina ainihin mina raba'i yuharrimna. A gani, sai aka shahe shi wannan lafazin asharul la'atin ɗin nan, ma'alumatin yuharrimna. Kamin shi, bayan ya zo, sai da aka shahe da khamsu raba'atin, shan nono so biyar, ma'alumatin yuharrimna. Shi ma sai aka shahe shi, ba sai an da an shi ba sai an sha so biyar ba. Sai aka ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Ko ya yaro ya sha nonon mace, in dai lokacin da yake buƙatar nonon ne, bai a yaye shi ba, nonon kuma zai shiga cikin jikin shi mai amfani, ko da ta nonon aka zuba ruwa aka kada aka ba shi sha tare da wannan nonon, wannan nonon ko da matsa shi aka yi cikin wura ya sha, in dai bai wadatu daga barin shan nono ba, to ta zama uwar shi ta ban nono. Amma in ya bar shan nono gaɗe gaɗe da shi, aka ce aka matso nononta aka ba shi ya sha, maza ba mu ta Malikiya, ko ƙwarya ɗaya ya sha ba abin da ya faru. Ko ƙwaryar nonon zai sha duka gaba ɗaya shan nonon ta ba komai. Da ai ya riga ya ainihin ya bar ya wadata daga abinci. Eh, shi yasa mun za ce araba'atu min al-mi min al-maja'ati ko Araba'atu min al-maja'a.
Maja'ati.
To wannan hadisin, abin da manzo Allah ke ni, shi ban nono yana fa'ida lokacin da ake gudun yunwa ta kama yaro in bai sha nonon ba. Shine ma'anar wannan hadisin kawai. In yaron bai sha nonon ba, to yunwa ba abin zai sha sai nonon. To a bashi nonon. In ya sha nonon to ya haramta. Amma inda kawai yadda za a yi ba a bashi nonon ba, to shikenan, in ya girma sosai yana cin abinci, dan an bashi wannan nonon bai tasiri, bai auren wannan matai. Kuma ka ji yanda lamarin yake, ita wannan matai ta zama innaka ta ban nono, ɗiyanta sun zama ƴan uwanka na ban nono. Banda su kaɗai, in mijin tana da wasu ɗiya wanda lokacin da aka baka wannan nonon, shi wannan mijin shi ya kusance ta aka samu wannan nonon, to duk ɗiyan wannan mijin ƴan uwanka ne na ban nono. Ko da ba ta haihu su ba, ko ba da ta haihu su ba, ƴan uwanka ne na ban nono.
Gaskiya ne.
Ba magana ka aure ta, ba magana ta aure.
Ba ka auren biyanta, ba ta ba kuma cikin ɗiyansu mata ba mai auren ka, sun zama ɗiyanka na banuna. Amma ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda shi bai ja nonon wannan mata ba, sai ya aure ɗiyarta. Na'am, lokaci yayi?
Gaskiya.
Ikon Allah, to ina muke?
Aula shikenan.
Mun kai ƙarshen ayi?
Eh, an kai.
Ko
shi ne aula ɗin nan, daga shi shikenan dama.
Aula.
Eh.
Da shi za mu ida?
Eh.
To mu ida shi.
Alabzaha ba.
Na'am.
Sai ce ka ashir da'atin.
Ka ashir da'atin, ya ce kama ainihin to aula.
Eh, aula.
Ai bi an nuzila hukuman Shine mu kawar da hukuncin kaɗai, amma ainihin lafazin na nan.
faqat.
Kamar yadda muke karanta wasu ayoyi da yawa, zaka ji an ce wannan ayin mansuhiya ce, mansuhiya ce, mansuhiya ce, an shahi hukuncin, an shahi ta a hukuncin ta, amma lafazin ana karantawa. Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya ji kan uwaye, Allah ya ji kan malamanmu da suka rene mu, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ci kaɗe mu dukan fitinu, musibin da muke fama da su wannan ƙasai, dan albarkan manzon Allah. Allah ka kaɗe, Allah ka yaye mu, Allah ka yi mu maganin su dan albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Eh, cikin muka kwana ne.
Na'am, cikin.